Mu muke yi wa sayyidul wara.
Ayyamu muke yi wa sayyidul wara daha.
Wani gwaninmu ne ya yi mana duk yadda muke so, yau muke yi mai taro don nuna muna so. Da garin Kano gidan Sharif Sani ya taso, duk wanda yake ƙaunar shugaba muna so. Malamai da sha'irai da zakirai ku taso, ku faɗa faɗa mana Almustapha abin so, wanda duk ya kama wani annabin mu so so, ni da ku muna jin daɗin muna da tsoho.
Ayyamu muke yi wa sayyidul wara daha.
Shi ya ba mu duk ni'ima muka zarta na baya, shi ya fidda mu daga halaka abulbariya, shi ya ba mu Ƙur'ani sunna muka shirya, shi kaɗai ya zo gaske ya rushe duka ƙarya, shi ya haskake kowace nahiya hidaya. Me yasa ba za mu yi masa rayuwa ba anya? Yau da gobe jibi da shi za a ba mu hanya, dan zuwa wurin Allah ko na ce ilaha.
Ayyamu muke yi wa sayyidul wara daha.
Duniya tana da gwani, mu kwa ga gwaninmu, wanda ya wa Allah daidai a bakacinmu, wanda ya yi abin da ba taɓa ba shugabanmu, takamar buwayi Allahu takamar mu, shugaban halittar farko da ƙarshe namu, shugaban dukan kowane mai isa imamu, mai zuwa da kogi ya raba kowa ya samu, shi ya warware kowace gardama da sulha.
Ayyamu muke yi wa sayyidul wara daha.
Shugaban da Rabbu ya rantse da rayuwar shi, shugaban da sunansa yake kama da nashi, shugaban da Allah ya kira jiki da ran shi, shi da Rabbana ba a raba su dan isar shi. Rabbu ya gida kusa da gidansu annabin shi, shugaban da harfa da ilahu ke kiran shi, ya ba za mu tashi ba idan ana batun shi? Shugaba kaɗai ke sanya mu mai ta farha.
Ayyamu muke yi wa sayyidul wara daha.
So idan ya zam soyayya ana ganinsa, sai ya kai ya kawo don nuna yunƙurinsa, gwargwadon masoyinka a ranka ambatansa, zahiri masoyi ke bayyana a sansa. Dan uwa, idan na tambaya ka bani amsa, duk cikin masoya waye gwani kamar sa? Waye mamaye ran Allah da rayuwarsa? Waye yi wa Allah ya ƙi wa zuciyarsa? Waye sha wuya don raba duka arzikinsa? Waye ƙaurace wa nishaɗi ya ba da nasa? Waye zarta duk wanda ya bar shi ko ya ƙisa? Wa aka yi wa mara kyau ya ƙi mai da martaninsa? Wa saboda Allah ya ƙi bayyanar da kansa? Wa ya ɓoye munin kowa da suturarsa? Wa ya so ka so fiye da uwa uba a nisa? Wa ya furta sunanka ya ƙyale 'yan uwansa? Wa Allah ya bashi ya ce a'a al'ummarsa? Wa ya ce wa Allah afuwa ga masu kinsa? Wa ya ba da ilimi aka san Ubangijinsa? Wa yake bayanin siffa da ayyukansa? Wa ya zo ya nannaɗa kowa ƙasan kafarsa? Wa ya sa maza kuka dan yana da nisa? Wa idan ya zo kusa ke kasa tambayarsa? Wa yake rabo ko bai buɗe tafukansa? Wa a lahira kowa zai ci arzikinsa? Wa maza suke suma don ganin sifarsa? Wa yake wucewa dutse yana kiransa? Shi da Rabbu ke zance don yawan fasaha.
Ayyamu muke yi wa sayyidul wara daha.
Sallama ga zatin da ake kira da zati, sallama ga ruhin asali da baiwa fati, sallama ga wanda gumaka suke wa baiti, sallama ga shararre har a jabaruti, sallama ga mai mulki har a malakuti, sallama ga sautin hadarati wa zawati, sallama ga mai kura bauta a rahamuti, sallama ga mai raba rama da arzukati, sallama ga mai daɗa ni'ima ya sanya santi, sallama ga mai cire matsala ya kauda datti, sallama ga mai raba haske a duka titi, sallama ga mai raba.
Najati, sallama ga mai burge rijaluwal banati, sallama ga mai ɗaga rutuba da darajati, sallama ga mai raya kashin mubaliyati, sallama ga mai jiko babu furta sauti, sallama ga mai hajaru baki da huturati, sallama ga mai alaye da safati, sallama ga mai nasi da zinna an kabuti. Shugaba sifika ne ke yi ma madiha.